Sa takalminki, sa takalminki, sa takalminki. Zo na tashi, tashi, tashi. Ina kwana? Lafiya lau, tashi, tashi, tashi. Me ya faru?
Abin da ya faru, masan gidana ne ya cika. Shi ne na ce da bako. Kullum bin sa nake a kwashe masanna, a kwashe masanna. Ya kiya. Shi ne da kuɗin dashi a hannuna. Shi ne sai na nemo mai wasan masa ya kwashe. Sannan mai kuɗi ya zo ya ce da ni in ba shi kuɗi, na ce da shi dan Allah. Ya min haƙuri sai ƙarshen wata, ya ƙiya. Ya ce shi bai yarda ba. Shi ne ya kawo ni nan. Aka tsare ni. Kuma wallahi ranka ya daɗe. A gidan baƙo shi kaɗai ya fi kowa zuwa ban ɗakin nan. Ya shiga sau uku, sau huɗu, sau biyar.
Nawa ne kuɗin?
1,500 ne.
Ya kuke da shi bakon nan ne?
Jikana ne. Kuma wallahi a rana baƙo dai shi cika matsan nan a rana sai ya zagaya.
Tsaya, dakata, dakata. Kin san abin da sa kika ga ina miki wannan tambaya? Mu ba ma so irin ba komai muke so a kawo nan ba. Kin gane? A rubuta. A ba su. Magana ta wuce.
Na gode.
Ungo ba da. Ki hau a daidaita sahu. Ki koma gida. Kin ji ko? Allah ka ki, dan Allah. Kai, ka je ka an wannan fayil ɗin da na baka je.
Na gode, Allah ya baka albarka. Allah ya baka albarka, na gode. Allah ya baka albarka.
Cansa.
Bako, me yake damun ka ne bako? Kar ka ce za ka yi amfani da uniform ɗinka ya zama damar da za ka ci wa kowa mutunci, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ma zai tambaye ka. Me ya kai ka ka ɗauko kakarka ka zo ka tsare ta ka sa ta a cikin sel saboda naira 1,100? Me 1,500? Me kai da arrears ɗinka?
Ga a yi haƙuri. To amma dai wani hanzari ba gudu ba shine. Lokacin da na zo zan karɓi aikin nan, sai da na tsaya gaban mutane na yi rantsuwa ta zan kare wa ɗan adam hakkinsa. Kuma sai da na sa hannu na rantaba hannu kan ba sani ba sabo. Ina ganin wannan yana yanayi da na tauna tsakuwa ne saboda duk ayan gari ta ji tsoro. In na biya mata gobe ma sai ta ƙara.
Gaskiya ne. Na yarda da wannan hikima da ka yi. Amma tsohuwa kamar wannan daga yau kar a sake sa ta a cikin sel ko tsoho. Duk wanda jikinsa ya rauni ba daidai ba ne ba. Kuma ina sanar da kai cewa na biya 1,500 ɗin. Saboda haka na kashe magana. Ka gane ko? Saboda haka ba gwado Allah ka je ka ba ta haƙuri a gida, kakar ka ce ba. Masu shekaru irin waɗannan in suka yi mutum ma addu'a. Ai ya gode Allah. Ka je don Allah ka ba ta haƙuri.
An katse mana hanzari.
Ina jin ka sifeta bako.
Saboda haka
Ban gane ba.
A to sai ka gane a hankali.
To ya na ga 500?
Na san ba haka muka yi ba. Amma kuma ni ma ba haka muka yi da zuciyata ba.
Yi fa muka yi da kai za ka ɗau 500,000 ka bani 1,000.
In kuma aka yi haka ai sai zunubin yayi yawa.
Ni sai ka ɗaure ni, ni sai ka ɗaure ni kai mun haka bayan ba haka muka yi da kai ba?
To ya na iya?
To ai ni wannan in haka ne ai da na sani ma da ban kai ta caji office ɗin ba. Tunda ni ba riba da na yi haƙuri na bari sai ƙarshen watan.
To kawo sai a ƙarshen watan sai ka karɓa.
Kamar ya in bayar.
A to, kaga, ni fa kakata na ɗaure, kuma na san cewa a nan zan je in biɗi manufata, ta nan zan bi in samu mafita, don ko abinci ba zan samu a yau da gobe da jibi ba, tana kan dokin zuciya.
To ni kuma sai ka cuce ni?
To, in kana ganin akwai matsala ka kawo sai ka je guntan karɓa ƙarshen wata.
Gaskiya ni ba kai mun adalci ba. An kuma shiga hakkina. An kuma ci zarafina, an ci mutunci na. In dai kuma haka ake aikin ɗan sanda wallahi kai dai shi yasa ma kake amo kaɗa wallahi.
Ai kawai kai haƙuri ka kaɗa.
Gaskiya dai baka yi min adalci ba Sifeta Bako, gaskiya gaskiya. Amma ba komai, ba komai. In dai haka ne aiki gaskiya ni an zalunce ni. Ka zalunce ni amma ba komai.
Da kaza, sabo da kaza, sabo da kaza.
Ba komai ka je
To, ba ni da yadda na iya. Sa'a ka ɗaya a cikin 'yan sandan da muke kwana mu tashi ni ɗaya ne ba na shan barasa. Da 500 ɗin ma baka samun ta. Kuma da baka karɓa ba da na haɗa ka da kwama.
Saboda kaza baya hana a yanka ta. Haka to ho. Na gano mai kwan kaza baya hana a yanka ta. Na gano fuka-fukin kaza baya hana a yanka ta. Cinyar kaza ba zai hana a yanka ba. Na gano kaza ka.
San sha'anin mutane masu ciwon ƙafa. Kaka ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya? Ba gajiya. An wuni lafiya? To lafiya. Kaka Allah ya huci zuciyarki. Wannan al'amari da ya faru ya faru. Ba kuma mu da ta cewa
Kai, dakata. Rashin mutunci ne irin wanda ka iya. Ka yi mun. Ka biya buƙatarka a kan 1,500. To na gode.
Kaka, wannan al'amari da ya faru ni ban yanke wannan hukunci don na tozarta ki ba. Na yanke wannan hukunci ne saboda kare mutuncin ƙasa da kuma tauna tsakuwa.
Ni ce tsakuwar?
A ni na san ce miki tsakuwa.
To me kake nufi?
Kare mutuncin ƙasa, kare mutuncin ƙasa da kuma kare haƙƙin ɗan adam da kuma cika umarni.
To, ka yi daidai. Tunda ka shiga aiki don ka kare haƙƙin ƙasarka, ka yi daidai idan ka yi don Allah. Haka ake so. Idan kuma ka yi don wata manufa, to kai da Allah.
Kina nufin kin tsine min kenan?
A ni ban tsine maka ba. Idan na tsine maka, na san abin da za ka zama gaba? Ai ban san abin da za ka zama ba.
Ina da ke hange. Akwai hange. Samu abincin ne?
Eh, za ka samu. Za ka samu abinci. Tunda a gidan na yi ni, ai dole in dafa abinci in baka ka ci, ni baiwarka. Ko?
Allah ya huci zuciya. Allah ya baki haƙuri.
Domin kar ka faɗo min a kaina.
A ba zan faɗo miki ba fa.
In dai shashanci abin yi ne a yi mu gani.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.